Auren Bauta, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Bauta, Auren Bauta, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Maman Walid da Walida, wato marubucin littafin Tawa Kaddarar Dangin Sa Uwata Rabona ce. Ita ce ta rubuta muku wannan labari mai suna Auren Bauta. Kada ku manta, littafin nan ya samu ɗaukar nauyi daga wasu bayan Allah daga Saudiya wanda suka ce a karanto muku. Ni Abubakar Sadiq Namiji One, wanda kuka fi sani da shugaban bare bare na duniya baki ɗaya, da na samu ƙarin girma daga America aka je aka ɗauke ni aka ni Germany aka naɗa ni. Kuma kun ce ƙarya ne, ku yi tambaya ku ji, mazauna Italy za su ba ku labari. Saboda haka, ba tare da bata lokaci ba, yanzu za mu cike gurbin da muka samu na rashin jituwa tsakanina da ni da ku, saboda ba ku ji daɗin abin da ne muku ba a baya kaɗan, wato littattafan da suka ɗan yi abin nan na kwanan nan, na ɗan yi shiru shiru haka nan, ina kaman ina bacci ko. To yanzu ku shirya dariya da tausayi da kuma farin ciki a cikin wannan labari mai suna Auren Bauta, wanda daga yanzu za mu ɗaura daga inda muka dakata a baya na sa ku cikin nishaɗi da farin ciki. Kamar yadda kuka sani, Sadiq Namiji One ya dawo daidai daidai insha Allah. Saboda haka mu ɗaura daga inda muka dakata. Littafin farkonsa kenan yanzu. Sai yanzu kika dawo, yar iska? Tun ɗazun da aka ke ki ɗebo ruwa, sai yanzu kika ga daman dawowa. Kuma kina ji na ce miki sanwar wake da shinkafa zan ɗaura da ruwan, shine kika je kika yi zaman ki ko? Dan kina min bakin cikin kuɗin da zan samu ko? Shegiya da fuska kamar aljan. Duk wannan faɗan da Inna Harira take tamkawa yar yarinya da take ɗauke da ruwa a kanta ne, duk kuwa da ganin cewar yarinyan ta gaji sosai, sai da ta yi ta gama sannan ta sauke. Kuma ki je gonar malam kiyo min ice, in kin ga dama kar ma ki daɗe, kamar kin je lahira wurin iyayenki, shegiya. Dangwalin kanta take, ta ɗauro karar ta ɗauka ta yi waje da shi. Daraktar gonar ta nufa wanda ba shi da nisa da gidan, ta ɗebo kara sannan ta kama hanyar gida tana yi tana nishi, daga gani ma yunwa ce da kuma gajiya a tattare da yarinyar. Da sallamata ta shiga gidan ta ajiye karar, sannan ta zunduma ruwa a randa ta ɗan sha kaɗan, ba ta son ta cika wa cikin ta ruwa. Shiga madafi ki ɗauko ragowar ɗumame ki, don kin zaro min wannan idanuwan naki a cikin wannan bakar fuskar take. Ai wannan sai in mutum yayi mafarki in ya ci gaba da kallon ki, shegiya. Abinci ta ɗauko za ta fara ci kenan, Inna Harira ta kuma saka ta aikin hura wuta na waken shinkafa da take dafawa. A bakin murhun ta zauna tana hura iccen, tana cin sandararren tuwon dawan da aka jefe ta da shi. In aka jefe ka da shi sai ka ji ciwo saboda tsabar taurinsa. Sai da ta gama girke waken shinkafar tsaf, sannan ta kwashe a yar fantekar da ake kwashewa, sannan ta gayas da Inna Harira ta gama. Na gama. Lantana, Lantana! Inna Harira ta kira ‘yarta da ke yi mata tallan, don kuwa Asma'u bata da kan Inna. Inna Harira ta ce yadda fuskarta take baka haka ma kwakwalwarta take, san ma babu haske a tattare da ita. Asma'u ce ta ɗauki fantekar inda Lantana ta shiga gaba suka tafi tallan. Haka suke kullum, ita Lantana ita ce mai kai tallan, amma banda Asma'u. Sai bayan sallar la'asar sannan suka dawo, inda suka tarar da Inna Harira da baƙuwa a zaune a tsakiyar gida akan tabarma. Kwalawa Asma'u kira ta yi ta ƙarasa inda take, sannan ta nuna wa matar Asma'u. Hajiya, kina ganin za ta yi? Dan ni yar nan babu abin da take min anan. Kullum sai dai ta ci ta yi kashi kan talla babu shi. Yanzu haka in ta tashi aurewa zai mata kayan ɗaki? Ga shegen baki kamar kwalta. Matar da aka kira da Hajiya ta dubi Asma'u sannan ta ce, "Oh, to ba wai ma ba za ta yi ba, kamar yadda dai na faɗa miki, Abuja ni fa nake kai yara aikatau. Wannan kuma kamar yarinya ce ta yi karama, ba za ta iya yin abin da ake so ba." Ahab, haka kike gani? Ai wannan in ta kama aikin kamar jaka haka take. Reno, shara, wanki, wanke-wanke duk ta iya. Hajiyar ta kuma kai duba wacce Asma'u ke zaune a kanta. Tana zaune ne a ƙasa, sannan ita ma san bata fahimci inda zancen su ya dosa ba kwata-kwata. Ni dai da wancan ce aka ban. Ta faɗa tana nuna Lantana yar Inna Harira. Inna Harira sai ta yi dariya irin ta basar wannan. Haba haba haba, ba za ki so ki ɗau wannan ba. Ai allan kwaso. Aka ce miki in dai Lantana ce ba abin da za ta iya. Yanzu tallan waken shinkafar da take kai min ma ta ce za ta daina tun da ɗan mai gari ya ce yana santa. Shi yasa nake neman hanyar da kuɗi za su dinga shigo min. Ga bikin Lantana ban ajiye ba. Ban wani ajiye komai ba, kuma auren ɗan mai gari kashe kuɗi gare shi. Ta faɗa tana ajiyar zuciya. To shikenan, in dai kin ce wannan ɗin za ta yi ai shikenan, babu damuwa. Mu dama babban damuwar mu shine a ce za ta yi aiki. Amma idan na tafi da ita kuma aka ki ɗaukar ta, zan da miki da ita da sharaɗi.
Na yadda, amma ki ce su fara gwada ta tukunna kafin su yanke hukunci da wannan ɗan ƙaramin jikin nata. Shi yake sa ma mutane suna yi mata kallon yarinya ce, amma wallahi da kike kallon ta nan kaman jaka haka ta iya aiki. Suka yi sallama kan washe gari da asuba za ta zo ɗaukar Asma'u zuwa garin Abuja aikatau. Asma'u sunana. Na kasance ni kadai a wajen iyayena, babana ɗan garin nan ne. Ɗan garin nan ne a Zore wanda yake a ƙaramar hukumar Minjibir ta jihar Kano. Garin Fulani ne sosai, don gidan tsilli-tsilli zaka dinga gani in kun shiga, sannan sai kuma gonar mutum a jikin gidansa. Irin dai ginin Fulani, in ka ga gida ɗaya sai ka yi tafiyar mil kafin ka ga wani. Ban san iyayena ba, kasancewar sun rasu. Mahaifiyata ta rasu lokacin haihuwar ƙanina, inda aka rasa ɗa aka kuma rasa mahaifiya. Shi kuma mahaifina sai da na ɗan tasa kaɗan sannan Allah ya masa rasuwa, sai kulawata ta koma hannun wannan mahaifina, inda yake min riƙon sakainar kashi shi yawan mahaifina ɗin, don kuwa babu ruwan shi da duk wani ɗaya wani ɗa wani abu da ya shafe ni, duk abin da matar shi za ta yi min baya cewa komai. Wannan shine takaitaccen tarihi na. Da sassafe Hajiya ta zo muka yi sallama, sannan muka kama hanya inda na ci karo da wasu 'yan mata waɗanda za a tafi da su, amma duk sun girme ni don ni sai na zama kamar wata 'yar tsana a cikinsu. Sai da muka je Gezawa sannan muka samu karamar mota inda za ta kai mu Abuja. Haka aka cunkushe mu a motar nan kamar dabbobi, inda ita kuma Hajiyar ta zauna a gaba ita kaɗai ta hakimce. Tafiya ce kamar ta yada shege. Babu kakkautawa sai da muka je Kaduna sannan direban ya tsaya muka fita muka dan huta, sannan muka sake kama hanyar Abuja. Lafiya kalau muka isa garin Abuja inda muka sauka a Kubwa. A nan gidan Hajiyan yake, ɗaki ta ba mu guda ta ce duk mu sauke kayanmu a wurin. Ni dai kamar an min duka haka nake ji don kuwa a gaje nake. Kwanciya na yi sai bacci, inda 'yan matan nan da muka zo da su kowace take buri tare da fatan irin gidan da za a kai ta. Ni dai tun da na samu bacci ya kwashe ni sai na ce sabahul kai. Kashe gari da sassafe aka tashe mu, koko da kosai aka ba mu muka karya, sannan Hajiya ta samu a gaba domin nema wa kowa gidan aiki. Muka dinga zagaye gari zuwa gidajen masu hannu da shuni da kuma masu matsakaita na ƙarfi. Ana ajiye mu da ɗaiɗai da ɗaiɗai, sai da ya rage mu biyu sannan muka hau mota muka tafi Wuse 2. Wuse Zone 4, kamar yadda na ji Hajiya ta ce wa direban tazi ɗin da muka shiga. A ƙofar wani restauran muka sauka inda muka shiga cikin. Hajiya ce ta nuna mana wani ɗan loko wai mu zauna a can kafin ta dawo. Kusan mintuna 2 ta ɗauka sai ga ta inda ta kira mu muka bi ta ta cikin gidan. Wata mata ce muka samu tana zaune a saman wata tirisita, daga gani ita ce mai wurin. Ga su nan, kamar yadda na faɗa miki su biyu ne. Matar da ke zaune a ɗakin ta gyara ɗan gilas ɗin da ke kan fuskarta sannan ta kalle mu kamar ta ga wasu kashi ko abun ƙyanƙyami. Me zan yi da waɗannan jariran? Ta faɗa a wulaƙance. Na faɗa miki in dai zaki kawo min ƴar aiki babba nake so, amma me zan yi da waɗannan? Gwara ma wancan, amma wannan kan kamar ba daɗe da yayi ta ba ma. Ta ƙara shi zancen idanta a kaina. Wallahi Hajiya Munira ƙaramin jiki gare ta, amma fa da shekarun ta kalle ta da kyau. Muhawara suka fara yi inda Hajiyan ta dawo da ta kawo ni. Ta rinka ba mu Hajiya baki, don haka dole Hajiya Muniran ta yadda ta ɗauke mu bayan an sa ni shara na yi. Sai da suka gama cinikin abin da za a dinga biyan mu a shekara sannan Hajiya ta yi sallama da mu. Ita kuma Hajiya Munira ta kira wata Laure wai ta tafi da mu ta nuna mana aikin da ya dace mu fara kamun nan. Can bayan gidan muka je inda a nan ne ake duk wani hada-hada na girki. Katon kicin ne, sai kuma wajen wanke-wanke, sai kuma wasu ɗakuna guda biyu da ke can gefe daga ƙarshen katangar inda a nan aka ce mu aje kayan mu. Kowacin mu aka haɗa ta da aikin da ya dace da ita. Ni dai kicin aka kai ni inda wacce muka zo da ita aka kai ta wajen wanke-wanke. Ina shiga kicin na ga girman kicin ɗin, ban taɓa ganin irin wannan kicin ɗin ba sai yanzu. Girki ake kamar babu gobe, tsayawa kawai ne ina kallon ikon Allah tare da ƙarewa kicin ɗin kallo. Ke, ya sunanki? Na ji wata ta faɗa. Asma'u, na faɗa a hankali. Kallon banza na ga ta bi ni da shi tamkar ba ta ita ta tambaye ni ba. Ke, Amina, waye ce a kawo mana yar jaririya nan kicin ɗin, mu da muke aikin wuta? Ta faɗa kamar ta ga kashi. Hajiya ce ta ce a kawo ta nan fa, in ji wacce aka kira da Aminar. To sai ta tsaftace jikinta, don nan ba ma gayyatan ƙazamai. Nan ba gayyan ƙazanta ba ne. Sim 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 na fice inda na nemi hanyar da ɗakunan kwana suke. Yar jakata na ɗauko, san babu wasu kayan arziki don duk kayan da yawancinsu babu wanki, wasu kuma ya yayyage.
Zama nan ina kallon ikon Allah, ban jima da zama ba sai ga wata ta shigo. Me kike a ɗakin nan bayan kowa yana waje yana aiki? Kai dai bincike kike mana a kayan mu. Wallahi ba haka ba ne. Wanka fa aka ce in zo in canza kaya, kuma na ga kayan nawa duk babu wanki. Na faɗa ido na duk ya kawo ruwa saboda ban ji daɗin zargin da ta yi min a lokaci guda ba. Jakarta ta zazzage ƙasa ta fara duba kayan cikinta, bakinta a taɓe. Ki je wajen wanke-wanke, ki samu ƙananan sabulai ki haɗa ki zo ki wanke. Miƙewa ne na fita. Sai na yi mamakin da na ƙarasa wajen wanke-wanke in na samu sabulai kamar ba da kuɗi ake sayan su ba. Tsinta na fara yi har na haɗa iya wanda na san zai ishe ni, sannan na tafi ɗakin. Kayana na ɗiba, sannan na je bayan ɗakin inda ban ɗakin mu yake, na wanke kayana tas, sannan na shanya. Wanka na shiga da ragowar sabulun na saɓi jiki. Na wanke jikina kamar babu gobe don kar su ce ina da datti a jikina. Don kuwa a tsorace nake, ban isa in samu wannan damar ba, bana son na rasa ta. Sai da na gama wanka na sannan na fito. Sai yamma sannan kayana suka bushe na kwashe. A ranar dai ban koma kicin ba sai kashi gari. Cikin hukuncin Allah na fara aiki a kicin, amma ba abun da nake yi sai kallo da aike-aike. Ɗauko wannan, ɗauko wancan, haka dai. Kafin ka ce mai wannan har na zama 'yar gidan. Na san komai na kicin, sannan na san inda ake ajiye komai. Gidan cin abincin Hajiya Munira gida ne da kullum ake dafa kusan buhu 2 na shinkafa da tuwo. Babu irin abincin da ba a yi: waina, sinasir, akukus, funkasau. Ta ɓangaren shinkafa ma jollof rice, fried rice, duk dai wasu sun fari na dafa abinci ana yi. Ba wai duka ake ci a nan ba, akwai waɗanda ake fita da su, don kuwa akwai manya-manyan hotel da suke zuwa suna yin odan abinci a nan gidan, ga kuma customers da suke zuwa suna siya su tafi da shi. Ga waɗanda suke siya su ci a nan gurin, akwai wasu mutane ma da ake musu abincin da sauransu. Kullum akwai abincin da za a dafa na satain gida a kai masa. Ni kam nakan yi mamaki, amma da na ji cewar yawancin gidajen ministers ne da House of Reps da senators ake kai musu waɗannan abincin saboda mutanen da suke tarawa, sai na daina mamaki, duk da dai ban san ko su suwaye ba. Don haka aiki a gidan nan in aka tashi tun safe sai mun kai ƙarfe 10 ba mu gama ba. Amma kuma mu girki ne kawai namu, akwai kuma 'yan wanke-wanke, akwai kuma 'yan sabis, akwai masu kaiwa gidaje, group group ne, kowa da group ɗinsa, kuma kowa ya san aikin shi a gidan. Na zama 'yar gidan yanzu, don kuwa ba abun da bana shiga ba kuma abun da ban iya yi ba a ɓangaren girki. A lokacin ne Hajiya Munira ta ƙara buɗe restaurant ɗinta, inda yanzu babu abun da ba a yi, snacks, drinks, duk dai babu abun da in kana so ba za ka samu a wannan restaurant ɗin ba. Kuma kullum cikin hukuncin Allah ƙara ƙara samun customers muke yi. Yanzu ba a shakkar bani girki ko ya yake, don kuwa a gaskiya na iya na ƙware yanzu. Kasancewar ni ce ƙarama a kicin ɗin yasa kowa sai ka ji ya ce, "Asma'u, Asma'u, don Allah juya min wancan, yi min kaza, kwashe kaza." Wannan ne yasa ni kowane ɓangare ma na kicin ɗin ina shiga. Ba kamar cooks ɗin kicin ɗin ba, yadda in a ɓangaren sarrafa shinkafa kake to a nan za ka zauna, ba za ka je ko ina ba. In a ɓangaren snacks kake to a nan za ka zauna. Haka ma in a ɓangaren drinks kake ko kike, ko miya ko salad ko wani abu, to a nan kicin ɗin za ku zauna. Ma'aikatan a rarrabe suke, kowa ya san aikin shi, amma ban da ni. Ni ina kowane ɓangare, kuma duk inda na je sai na tabbatar da cewa na koyi abin da suke. Wannan ne yasa a kicin ɗin ne fice, tun da komai aka bani zan iya yi, kuma zan iya yin shi kamar yau. Idan ne kuma ba za ku taɓa cewa ‘yar ƙaramar yarinyar ɗin ce ta yi ba. Sabit yana zaune a ofis ɗinsa cikin fararen yadinsa waɗanda kana kallon su ka san ba ƙananan kuɗi aka sa wajen siyan su ba. Waya ce hannunsa yana ta dannawa cikin hikima da natsuwa. Tun ɗazun yake kiranta amma ba ta ɗauka. Tsaki ya ja tare da ajiye wayar. Wallahi san ban ga amfanin wayar mata ba. A ce mutum sai yayi ta kiran ki a waya amma wai ba kya kusa. Waya ta kin je kin ajiye ta a gefe. Bai gama maganar ba tare da mitar ba, kawai sai wayar shi ta fara ringin. Ringington ɗin da ya saka mata kenan, don haka wayar tana fara ringin ya gane ita ce. Idon shi ya kai kan sikirin ɗin wayar inda aka rubuta "Only you". Ɗan tsaki kuma sannan ya ɗauka a yangance kamar wani mace. SD, don Allah kai haƙuri, wallahi ina sallah ne ka kira. Duba shi, dubansa ya kai kan agogon bangon ɗakin inda ƙarfe 3 ne da kwata. Only you.
Sallah me kike yanzu har dai kice min azhar? Wallahi SD, na shiga meeting ne fa, shi yasa ban samu ne sallah akan lokaci ba. Ya kake? Amma meeting sai ya hana ki sallah? Wai sai yaushe ne ma za ki san muhimmancin yin sallah? Haba haba only. Yanzu haka za mu yi aure ki dinga nuna ma yara na irin wannan ɗabi'un. Yanzu lokacin sallah ba zai yi ba a bar abin da ake a yi sallah ba? Haba SD, ka san matsalar bank fa. Su koma komai nasu a ka'idance yake, kar ma ka damu, insha Allah tarbiyyar mai kyau za mu yi wa 'ya'yanmu ni da kai, kaji? Don Allah ka daina damun ka. Ta shiga kalai baibaye shi da kalamai masu daɗi suna kwantar masa da hankali, kafin ka ce mai wannan har sun koma kamar ma babu wani abun da ya faru, har ya manta da wani nasihan da yake ƙoƙari mata. Sai da suka gama shan soyayyarsu sannan suka yi sallama akan zai zo da daddare. Daga nan suka yi sallama, kowannen su zuciyar shi tana alfahari da kuma ƙaunar junansu tsakaninsu. Kuma sai ku koya, kun ji ko? Badi'a ce a wajen Alhaji Hamza da matarsa Hajiya Bilki. Dukkaninsu ma'aikatan banki ne, inda Alhaji Hamza yake aiki a CBN, ita kuma Hajiya Bilki take aiki a Zenith Bank. ‘Ya'yansu uku, mata biyu sai namiji ɗaya, Hauwa, ita ce babbar ‘yarsu, Dakta ce a asibiti General Hospital da ke Abuja, tana da aure, ‘ya'yanta biyu. Sai Badi'a wacce a yanzu take aiki a Zenith Bank, amma ba branch ɗinsu ɗaya da mamanta ba, sai ɗan autansu Nura wanda yake karatu har yanzu yana a China. Rayuwar gidansu Badi'a irin rayuwa ce ta Western style, babu ruwan iyaye da matsawa 'ya'yansu, duk wanda kai daidai ne, don haka rayuwa ake babu kwaɓa balle harara. Yo ina ma suka ga iyayen nasu balle ma su kwaɓe su in suna ba daidai ba. Kuma cikin hukuncin Allah sai ya shirya musu 'ya'yan babu mai abun sha. Masu zuciyar samun na kansu ne, amma babu batun a ɓangaren addini kan fa sai a salo. Badi'a sun haɗu da Sabit. Badi'a sun haɗu da Sabit ne lokacin da ya zo bank ɗinsu bayan ya samu matsala da Mastercard ɗinsa, sai ya kasance Badi'a ce ta gyara masa matsalar. Badi'a irin dogayen matan nan ne masu ƙirar Coca-Cola, fara ce amma duk da farinta hakan bai hana ta shafa man da zai ƙara mata haske ba. Allah ya yi ta da son gayu iya gayu, don haka take da manema da yawa. Gayunta da kyanta da kuma iya ɗaukar wankanta yasa take takama da kanta, take nuna ita ɗin mace ce wacce ta isa. Tunda ta ɗaura idonta a kan Sabit ta ga gaskiya wannan ya yi mata, don haka sai ta yi ta yi masa salo-salo daban-daban ko zai taya. Amma ga mamakinta sai ta ga kamar ma tana yi da dutse ne. Don haka sai ta kawo da ‘yar kunyar nan tata ta mace, ta ce masa su exchanging contact in case ko wani matsala zai kuma tasowa, ba sai ya sha wahalar zuwa bank ba. Sabit bai kawo komai ba, don haka sai ya yadda da abin da ta ce. Ko bayan da ta koma gida ta ɗauka zai kira, amma sai ta ji shiru. Kwana da kwanaki kullum jiran call ɗinsa take, amma shiru. Rannan sai ta kira shi, inda ga mamakinta wai ya mamanta da ita. San bata ji daɗin yadda ya mata ba, amma kuma sai ta ɗau ƙudirin insha Allah daga lokacin ba zai kuma cewa ya manta da ita a rayuwa ba. Daga lokacin ta zama mai kiran shi, tun yana basarwa har ya zo yana ɗan ɗauka, har kuma cikin hukuncin Allah suka fara soyayya, har gashi suna shirin gabatar da junansu ga magabatansu don tabbatar da soyayyarsu. Sabit ɗa na huɗu ne kuma ɗan auta a wajen Hajiya Fatima da kuma Alhaji Bashir. Mahaifiyar shi Shuwace mace ce mai kyau da ƙurjini ga ƙaunar ‘ya'yanta, ita bata damu ba ko za ta ɓata wa kowa in dai hakan zai faranta wa ‘ya'yanta. Wannan soyayya da ƙauna da take wa ‘ya'yan nata ne ma har yasa ta sa mijinta ya gina wa kowanne daga cikin ‘ya'yan nata ɓangaren shi a cikin tafkeken gidan da suke. Sannan ƙwararriya ce wajen haɗa sanwa, idan ta shiga kicin ta haɗa dinner sai mutum ya manta sunansa saboda tsabar daɗi da kuma tsari. Wannan ne yasa ta sha alwashin duk ɗanta da ya yi aure matar da bata iya girki ba sai ya ƙara, kuma hakan ake har yanzu. Alhaji Bashir mutumin Adamawa ne, Bafulatani, fari kyakkyawa da shi. Wannan kyan na bayan Allah nan yasa idan ka ga 'ya'yansu sai ka saki baki saboda cewa ba sai na ƙara ba. Ba ma kamar Sabit wanda kamar su ɗaya da Hajiya Fati har ya ɓaci, don haka duk cikin 'ya'yansu ya fi su fari da kyau, tamkar wani balarabe. ‘Ya'yansu huɗu, Ismail shine babba, likita ne, matansa biyu. Ta farkon auren soyayya ne, amma matar bata iya girki ba, don haka sai ta saka shi ƙara aure, inda ita mata biyu ya kasance da babu Gagara ƙara samin ko kun ƙarasa ban ji ba. Hausawa suka ce da babu gwara babu daɗi. Wannan yasa har yanzu Ismail a ɓangaren iyayen shi yake cin abinci. Na biyun shine sunansa Suleiman, shi ma matansa biyu duk babu gwanda wajen girki. Sai na uku Mansur, wanda shi ma matan nasa biyu amma su da ɗan sauƙi sauƙi za a ce. Sai auta Sabit, wanda ake ta shirye-shiryen aurensa. To shin Badi'a ta iya girki ko kuma bata iya ba? Mu dai je mu ji yadda abin za ta kasance. Sai ƙarfe 6:30 na yamma sannan ya shigo gidan, duk saurinsa na ya dawo gida da wuri don ya samu ya shirya ya tafi wajen Badi'a, amma hakan bai samu ba. Wanka kawai ya shiga yana ya shi wanka. A cikin wankan ne ma ya ji wayar shi na tana ringing, ko bai gani ba ya san Badi'a ce, don ringing ɗin da ya saka mata nata na daban ne. Hankalinsa a kwance ya karasa wankansa ya fito. Yana fitowa wayarta tana kuma shigowa. Tawul ɗin da ke hannunsa ya ajiye sannan ya ɗau wayar. SD, sai yaushe zaka zo? Tun ƙarfe 5 fa nake ta jiran ka fa, amma shiru kamar ma ba za ka zo ba. Only, yi haƙuri, wallahi aiki ne tsare ni a ofis. Moreover, ina son mu haɗu don Allah. Don ina son jin yadda za a tsara wannan lamarin, don na ƙagu in ganki a gidana. Dan dariya ta yi iri na nuna jin daɗi sannan ta ce masa, kamar ka san kuwa ya dawo shi ma. Bari in gaya masa kana son ganin sa don kar ya fice. That's my only. Shi yasa nake son ki. Kuma nake ce miki only, don haka da ke ba ƙari. Ya faɗa hankalin shi a kwance don shi mutum ne da baya son tarkacen mata. Ta yi bala'in jin daɗin waɗannan maganar tasa wanda ta kasa ɓoye murnarta, ta fara zuba masa shagwaba. Ah, wa inda shi kuma wannan abun nata na bala'in birge shi, yasa ma bala'in son ya ga mace ta iya shagwaba, don idan mace tana masa shagwaba yana kallon kamar ta gama da rayuwarsa gabaki ɗaya. Haba, me za ka yi da mace ma da babu wani sanyi a tattare da ita? Me ma za ka yi da macen da babu rangwada a tare da ita? Haba, me ma za a yi da macen da bata iya shagwaba ba, bata iya kisisi na irin nasu na mata ba? Ai tara ko mata ko ni nan Sadiq haka na faɗa. Shi yasa ma ya fi son mace faran mace wacce kullum zaka ganta very lively, sannan wacce ta iya shagwaba iya shagwaba, wacce ta iya rangwada iya rangwada, ta kasance fara doguwa kyakkyawa. Duk wannan abin da yake nema ne a wajen mace. Ta kasance badi'arsa ta mallaki komai. Shi yasa ma yake tunanin daga fa ita fa babu ƙari fa. Haba, gashi fari kyakkyawa, ai sai fara mai kyau da aji, in ji fa shi Sabit ɗin, kar ku ce ni ba ni nake faɗa ba. Sauri ya yi ƙarasa shiryawa inda ya shiga masallacin gidansu ya yi sallan magariba, daga nan ya wuce gida, wato gidansu sahibar tasa. A ƙofar gidansu ya fara faka motarsa sannan ya kira ta. Tana zaune a gaban dressing mirror ta gama tsara kwalliyarta irin yadda Sabit ɗin yake so ta yi. Sai ta ji call ɗinsa. Ɗauka ta yi a yangance sannan cikin shagwaba ta ce masa, SD, sai yanzu ko ka zo? Duk fa na bushe kwalliyar da na yi maka fa, duk fa ta bi ta goge fa, ta yi duhu fa. Ta faɗa kamar gaske. Wannan magana ta har cikin ran shi ya ji ta. Ta kashe murya sannan cike da shagwaba shi ma ya ce, awa nawa kike? Zan jira a waje ki sake min. Wasa nake maka ba, bari in shigo da kai. Okay, ya amsa tare da mai da wayar aljihunsa sannan ya tsaya yana jiran a masa iso zuwa cikin gidan. Bai daɗe ba sai ga mai aikin su ta fito inda ya bi ta har farfajiyar gidan inda suka saba taɗi. Ya samu wuri aka ɗan tsaya daga cikin fararen kujerun da suke wajen ya zauna. Ko da ta gama kwalliyar tata da fesa duk wasu turaruka da ta san masu ƙamshi ne, sai ta ɗauko hijab ta saka tana ta mita a ranta. Ita ta rasa irin Sabit, duk irin kwalliyar da ta yi sai dai ya ce ta bi kwalliyar da hijab. Sannan kuma ya hana su taɗi a cikin sitting room, sai dai a waje. Ya ce duk wanda zai shigo ko zai fita sai ya gansu. Wallahi da ba don san da take masa ba da wallahi tuni su rabu, don wani lokacin ma abun nashi kamar ɗan ƙauye haka yake yi, babu wayewa ta faɗa a wajen shi ga baki ɗaya. Duk abin da za a duba in dai da sunan wayewa ne babu shi a tare da shi. Wallahi kawai dai ya ci sa'an kyansa ne. Kai, lallai kam. To masu saurare, kada ku manta fa, na ce muku suna na Abubakar Sadiq Namiji kamar yadda kuka sani, kuma wannan littafin ya samu ɗaukar nauyi ne daga mutanenmu na Saudiya daga cikinsu, wanda kowace ta zaɓi ɓangaren da ta ga ya dace ta ɗauki nauyi a cikin wannan labari. Zan kuma karanto muku su ɗaya bayan ɗaya. Kamun nan zan yi amfani da wannan dama na miƙa ta'aziyata ga ɗumbi al'umma Da muka rasa a daidai wannan shekara da kuma jajena. Bari in fara da ta'aziyyar wata baiwar Allah masoyiyar mu ni da bin Hamza, Khadija Maiduguri. Wato wannan baiwar Allah ta kasance masoyiyar mu kuma Allah ya ɗauki ranta. Allah Ubangiji ya ji kanta ya kai haske kabarinta, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Sannan zan yi amfani da wannan dama na ƙara mika ta'aziyata ga al'umman Bali baki ɗaya na Hajiya Hauwa da muka rasa, ita ma masoyiya ce kuma a mai ƙaunar ci gaban mata baki ɗaya, wanda duk wani abu na mace tana ƙoƙarin ta kallata so ta kawo muku ku 'yan Bali, tana saida muku da duk abin da ya kamata da sauransu dai don son ci gaban mata da kuma gyaran mata, wanda ita ma memba ce daga cikin masu son ci gaban mata. To Allah ya ɗauki rayuwanta, Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya albarkaci bayanta. Sannan kuma zan yi amfani da wannan dama, wannan damuna da muke ciki mai albarka ya zo mana da wani yanayi wanda al'umma ɗimbi da yawa a Najeriya da ma a Nijar da sauran wurare da yawa sun rasa rayukansu a sanadiyan ambaliyar ruwa, wanda gidaje da yawa musamman ma 'yan jihar Jigawa da Kebbi da kuma Taraba, inda ruwa ya rusa gidaje da dama babu adadi, wanda wasu da iyaye da yara duka suka riga mu gidan gaskiya, wanda wasu kuma kaɗan ne daga cikin gidan aka rasa, wasu kuma gabaki ɗaya family ahali duka an rasa a cikin gida, babu wanda ya fita. Wannan dai ire-iren su ba za su lissafo ba, wanda zan yi amfani da wannan dama wurin na yi mana jaje baki ɗaya. Allah Ubangiji ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma wanda suka yi asara Allah ya maida musu alkhairi, ko kuma bayan Allah da kuke taimakon su kuma Allah ya biya ku. Ku kuma da kuke sauraro na a daidai wannan lokaci, ku taya su da addu'a, wanda ba su da shi Allah ya taimaka, Allah ya kawo mai ba su, wanda suka yi kuma Allah ya biya su. Bayan nan kuma zan sake ƙetarewa na je har yanzu dai har ila yau ga mutanen Katsina da Zamfara waɗanda suke fama da yanayi wanda muke fama da shi na kunci, wato irin na ta'addanci, tashin hankali, tarzoma wanda har yake kawo barazana ga zaman ƙauyuka, karkara wanda muke fama da shi, wanda mutane da yawa in ba mu ya zama maka dole ba, ba za ka iya rayuwa a wurin ba, sai wanda ya zama masa dole, don ba zai koma ya bar gidansa ya je yana kwana a tasha yana bara ba. Sha'anin yadda rayuwar mun ta kasance a yanzu, wanda wasu suna amfani da wannan dama sai su ma su fake da wannan abun su je suna yin yadda suke so, wato suna yawo suna bara. To Allah Ubangiji ka raba mu, kuma Allah ka tsare mu, ya Allah ka shiryar da masu yi in masu shirya ne, in kuma ba masu shirya ba ne Allah bayinka ne, kai ka san yadda za ka yi da su, kuma a lokacin da ka ga dama za ka hukunta su, kuma ko kuma ka cire mana su daga cikin al'umma. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama su ma na musu jaje, da kuma mu karan kanmu mutanen Taraba muna fama da makamancin, ba sai na furta ba, kun sani ko 'yan Taraba abun da muke fama da shi. Allah Ubangiji ya yaye mana, Allah Ubangiji ya sa wannan abun ya zamto tarihi, tamkar ba a taɓa yin shi ba, tamkar yadda muka zo muka samu aka ce an taɓa yin Maitatsine a Najeriya. Mu dai ba mu gani ba, mun ji ne, kuma ya zo ya wuce, an ce an shiga wani hali wanda mutane sun zauna cikin fargaba. Allah Ubangiji ka yaye mana da matsaloli na Boko Haram da muke fama da shi, ta'addanci da komai. Allah Ubangiji ka yaye mana alfarman Nabi Rahmatu a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatan dai ranku bai ɓaci ba kasancewar na haɗa abubuwan nan jimla a wuri ɗaya. Kun san ni kullum mai laifi ne a wurin ku, wanda dama na san cewar ba dole ba ne na faranta ma kowa, amma dai ina roƙon alfarman ku ku rinƙa min uzuri. A littafi na gaba kuma zan yi muku bayani game da masu cewa ina karanta littattafai daban-daban, kamar yadda har wasu da yawa suka biyo ni ta comment section a YouTube nawa mai suna Sadiq Namiji One Official, suka ce na daina binka, ko in ce mun daina binka. Mu da yawa ne wanda wasu sun fito sun yi magana, wasu ba su fito suka yi magana ba. Ka daɗe kana karanta littafi, ka daɗe kana kaza, amma baka ci gaba a wurin ba, ba don komai ba saboda kana taɓa wannan littafin, kana taɓa wannan littafi. To ba wani dalili ba ne yasa ne haka, face zan faɗa muku dalilin kamar da na faɗa muku a littattafai da dama. Zan ɗan faɗa muku saboda in wannan ta ji wannan, wannan bata ji wannan ba, sai ku ji da kanku ku yanke hukunci na dalili na da yasa nake karanta littattafai daban-daban. A ban gama wannan ba ne wannan saboda wasu masu neman abinci zan muku bayani a kansu, amma babu lokaci a nan. Saboda haka ku danna subscribe a tashar Matan Aure TV don samun daɗaɗɗen labarai da kuma shirye-shiryen abin da ya shafi matan aure, kamar yadda sunan tashar ta kasance Matan Aure, da ma komai da komai da ke tafiya a rayuwa da shawarwari da sauransu. Na gode da kasancewar ku tare da ni. Sunan labarin da kuka saurara kenan a Aure Bauta, Auren Bauta.